الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato a dalili na gabatowar wannan wata mai albarka, watan Zulhajji, wanda ake wata ibada keɓantacciya ta musamman a ciki ƙarƙashin sunnantawa, sunna kuma muwakkada ta fiyayyen halitta shugaba Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wato ita ce ibadan nan ta layya, yanka kenan da ake yi ga wanda Allah ya ba wa iko, wanda kuma sunna ce wajiba ake yin ta bayan an yi sallar da ake cewa sallar layya, wanda Hausawa suke kiranta da babbar sallah. To ita dai layya a taƙaice, kamar yadda 'yan uwa suka yi tambaya a yi jawabi a kanta a taƙaice, layya sunna ce wajiba, amma kuma ba ga kowa ba, ga wanda Allah ya ba wa iko. Ko da da bashi ne, muddin in bashin ba zai kai mutum zuwa ga kuntata ba, ma'ana yana da hanyoyin biya cikin sauƙi, watakila mai ɗaukan albashi ne, yana jira cewa lokaci yana dab da shi ne ya ɗauki albashi, muddin in ɗaukan albashin ba zai yi jinkirin da zai cutar da wanda ya karɓi bashin a wajensa ba, to ya halatta a iya karɓa domin a layya. Amma idan ya zama akasin haka, to ku sani fa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, haka Qur'ani ya ce. Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba, to a haƙura ya fi. Ko da kai ɗin zaka iya karɓa, ka yarda ka sha wahalar, ka ɗauki bashin, ka ƙuntata wata ranka biya, to muddin zai zama kuma zaka ƙuntata wanda shi kuma ya baka bashin, to lallai a nan ba a buƙatar ka yi layya, barin ta yafi. Sannan ƙarancin abin da yake isarwa a layya daga cikin burgumi, in an ce asnan da suke faɗa da Larabci, ana cewa burgumai, ma'ana dabbar da ta kai gejin yanka, wanda ta kai ka'ida. To ana buƙata a samu ƙosashe daga cikin tumakai, ma'ana tinkiya ko rago, a samu wanda yake ya ƙoshi kuma lafiyayye. To wanne ne kuma wanda yake kaiwa kawai daga an haife shi a satin nan a layya da shi? Malamai suka ce a'a, shine wanda ya kai shekara guda, amma suka ce a'a, mai wata 10 ma zai yi, wani ƙaunin kuma aka ce mai wata 8 ma zai yi. To shine malamai suka ce wannan saɓani ne. To amma duba da yanayi da yanayin halitta tun daga kan mutane har zuwa kan dabbobi, to idan aka lura za a gane shi ma ba saɓani ba ne ciki. Kamar yadda yanzu misali mu nan 'yan Afirka, za ka iya samun mai shekara 30 a cikinmu, ka duba girman jikinsa da lafiyarsa. Idan kai yankin Indiya wannan misali, sai ka tadda mai shekara 18, girman jikinsa da lafiyarsa ya fi ɗan shekara 30 a nan. To su ma don haka wannan dabbobin yanayin yadda suke shi yake faɗan ma'ana isassu ga layya a nan wannan wajen. Akwai inda za ka tadda ɗan wata 8 ya fi ɗan shekara ɗin nan, haka ne? Akwai inda za ka tadda ɗan shekara ɗan wata 10, shi kuma shi ne zai kai ɗan shekaran nan ko ma ya fi. To don haka inda dabbobin suke kawai shi yake fassarawa. Ɗan wata 8 ɗin wani waje zai yi, ɗan wata 10 wani waje zai yi, ɗan shekarar wani waje zai yi. Ala ayyi halin dai, a duk inda rago yake ko ina ne a duniya, wanda ya shekara zai yi. Ya ce sannan daga cikin awakai kuma ana buƙatar wanda ya shekara guda ya shiga shekara ta biyu, wannan shine yake layya idan taure ne ko kuma akuya. Wannan kuma na ko ina haka ne, domin inda suke da manyan tamare a duniya su ne kaɗan. A ɓangaren China ana iya samun tauren da in ka gansa sai kai tsammanin ɗan maraƙi ne. To amma ba wai dukkan tamaren wajen haka suke ba, a'a, wasu nau'ika ne ƙalilan. Kamar yanzu a kaji a ce broilers, kaga ai wani abu ne takaitacce wanda ba za a iya jimlace shi wato a yankin gaba ɗaya ba, saboda wani abu ne takaitacce, na iya yiwuwa ma ya faru ne da wani dalili, kamar yadda ake amfani da chemical a yanzu.
Sannan in kuma an ce saniya ce ba, to ita kuma sai an samu wanda gwangwan ta ci shekara 3, sa ko saniya ta shiga ta huɗu, wannan ita ce take layya. To idan kuma raƙumi ne, ana so ya zama ya cika shekara 5 ya shiga ta shida, ko ma ya cika shidan, wannan shine yake layya. To malamai suka ce mazaje daga cikin tumakai to sun fi dandakakkun raguna. A ce rago namiji to ya fi rago dandakakke, kamar yadda shi kuma rago dandakakke to ya fi tinkiya. Sannan ita kuma tinkiya ta fi taure lafiyayye mai barbara. Taure wanda yake barbara ya fi wanda aka dandake. To haka zalika kuma sai ya zama wanda aka dandake ya fi akuya. To a nan ne malamai sai suka sauya, sai suka ce to shi kuma ɗan akuya da akuya sun fi saniya, sun fi sa. Sa da saniya kuma sun fi raƙumi. An gane ko? Abinda malamai suka ce a nan shi ne, suka ce ita layya wato ana buƙatar kyawun nama ne, lafiyar nama. Suka ce amma ita kuma hadaya to ana buƙatar yawan nama ba lafiyarsa ba. To amma magana ta gaskiya, idan ka tambayi Alƙur'ani, to gaskiya za ka tadda wannan zancen yana da rauni. Saboda me? Ayar, ko in ce surar da ta yi magana a kan layya a cikin Alƙur'ani, to aikin da ake wa raƙumi da saniya ta ambata, ba aikin da ake wa akuya ba. An gane? Shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a inda aka yi masa gori, aka zungure shi, aka faɗa masa baƙan magana, aka ce mai yankakken baya tunda ‘ya'yansa duk mutuwa suke, wal iyazu billah. To a lokacin da Allah ya tashi rarrashin ma'aiki, sai yake ce masa inna a'adaina kalkausara. Ya ce ai mu ne muka baka tarin alkhairai fiye da 'ya'yan kowa da kowa. An gane? Wasu suka ce a'a, cewa ya inna a'daina kalkausara, mu ne muka baka tafkin nan na alkausara wanda duk wanda ya bi ka zai sha, wanda ya saba maka kuma zai sha. To wasu malamai kuma suka ce inna a'daina kalkausara, kai za a wa goron haihuwa, mu da muka baka yana na Fatima wanda zuriyarta ta fi zuriyar kowa a duniya, wanda ni da wannan nake. Don haka godiyar da za ka yi wa Allah, fasalli li rabbika, ka yi sallah wato ta watan nan na Zulhajji, ko in ce Zulhijja, domin godiya da bauta ga Ubangijinka. Wanhar, ka soke dabba a wannan wata. Inna shani aka, lalle wanda yake neman ya muna naka, ya bata ma rai, ya ce ma mai yankakken baya, huwal abtar, shine mai yankakken baya, ba kai ba. To a nan malamai sai suka ce to lalle wannan ayar cewa ta fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin bautar Ubangijinka da godiya gare shi akan wannan kyauta da ya maka ta alkausara. Wanhar, ka soke dabba. Shin ana soke rago ko ana soke taure? Kaga ba a sokewa. Me ake sokewa? Raƙumi da saniya. To tunda su aikin da ake musu su yazo a shi yazo a cikin nassin ayar, to magana ta gaskiya wannan shine gaba da rago. Raƙumi shine gaba, sannan saniya. An gane ko? Wanda wannan ayar idan ka duba ita ce take nuna maka wani lokaci ake layya. An gane? Tare da cewa akwai inda Allah ya rantsuwa a cikin Alƙur'ani ya ce wal fajr, sai ya ce wa layalin ashir. Allah ya yi rantsuwa da ketowar alfijir, sannan ya yi rantsuwa da wasu darare guda 10, shi da malamai suka ce ashar Zulhajji. To amma a nan Allah ya haɗe wannan a inda ya magana sallar, a nan ya fito da adadin kwanaki 10 nan a cikinsu ake layya. Ta ya za a yi ka gane? Inna a'dainakal kausara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Idan ka jimlace harufa, zaka tadda harufa ne guda 43. Ƙwarai kuwa. To shikenan, guda 43. To idan ka cire maimaici, za su koma ne su baka kamar 31. Idan ka cire duk wani harafi da ya maimaitu da kuma a wanda bai maimaitu ba, shi ma za ka cire shi. To idan ka cire a aya ta farko inna a'adaina kalkausara, idan ka cire duk wani harafi da ya maimaitu, an gane?
A cikinta muna da alifi guda biyar a inna a'adaina kal kausar, a iya wannan ayar ta farko. Akwai alifai za ka samu kaman guda biyar. Idan ka yanka sa a house a aɗai naka, ka sa masa alif baki ba alif ja ba. To idan ka cire wannan harufan da suka maimaitu ɗin, ka bar su a mazaunin ɗaya, alif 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 sau biyar, ka cire maimaitar tashi, guda nawa za ka bari? Hudu za ka bari, ka ɗauki ɗaya. An gane? To da dukkan wani harafi da ya maimaitu, to za ka ga za su baka harafi 10. Wannan shi yake ɗauke da ma'anar ashar Zulhajja, a wannan lokacin ake yin yanka. Ina fatan an gane. Da za ka ɗauki aya ta biyu, ita ma ka cire maimaicin, to ita ma haka ne. Kana cire lan'ara ka bar lanjayen nan kaɗai, ko ka cire lanjaye ka bar lan'ara, shi ma irin wannan za a samu. Ban san ko an fahimci magana ba. To har ka yi gaba, shi ma zancen haka ne. To sannan ka sake cire adadin harufa na alifi a cikin inna a ɗaina kalkausar. Fasalli li rabbika, sai ce wan har, alifi nawa za ka cire? Alifai ne guda 10. Cikin ayar farko akwai alifai biyar. Cikin aya ta biyu akwai alifi ɗaya. Cikin aya ta uku akwai alifi huɗu. Idan ka haɗa su 10, ka cire cewa lallai a wannan watan kwana 10 nan na farko a su ne ake yin wannan yankan, ran da kwana 10 suka ciki. To haka zalika, sannan wasu harfa ne, adadin harafi nawa ne ba su maimaitu ba a cikin inna a ɗaina, wanda suka zo su ɗai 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 ɗai, su nawa ne? Su ma za su baka adadin ashar Zulhijja, shine a ɗayansa fasaha shi ita. Kaji adadinsu. Wannan harufan su ne kowanne shi kaɗai ya zo a ciki. An gane? A ɗayasa fasaha shi ita, shi kenan sun ƙare. To su ma idan ka haɗe su da an bakin da ɗamusa hannun da ya da ca da fa da sadi da hasaɓe da shin mai ruwa da alhanza da ta, dukansu ba wanda ya sake maimaituwa. Wannan shi ma yana baka adadin ashar Zulhijja, cikar 10 nan ne ake yanka. Yanzu lokacin sallah yake nuna maka. An gane? To haka zalika idan ka ɗauki wanhar da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, ka yi suka, sai ya ƙare ayar da ra, tare da ayar farko ma da ra ya ƙare, ta ukun ma da ra ya ƙare, duka ayoyi uku wanda goma goma su uku su suka haɗa suka ba da cikar watan 30, wanda a goma ɗaya na farkon a lokacin ake yanka. Haka ne? Don ka sake ganewa, sai ya ce maka to ita raɗin nan da ake tike wannan ayoyin na inna ɗaya da su, idan ka koma huruful hijaiya, harafi na nawa ce? Sai ka sake lissafawa, zai baka alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, harafi na 10 ce. Wannan shi yake nuna maka fasalli li rabbika wanhar asharu Zilhijja. Mu sake koma mu tambayo Alqur'ani. Idan ka sake canja usulubi, sai ka ɗauka, sai ka duba ita ina ɗaya na gaba ɗayanta akan kalma nawa Allah ya gina ta. Ka ce inna kalma ɗaya, a ɗai naka biyu, alkausara uku, fasalli huɗu, lirabbika biyar, wan har shida. Wannan ayoyin biyu sun zo da kalma uku uku. Ta ukun ita za ta cike maka cikon. Sai ce inna nawa? Bakwai. Shani aka takwas, huwa tara, al'abtar 10, ashar Zulhijja. A nan ake yin layya. Ina fata an fahimci wannan. Mu sake juyawa ga tambayoyin Alƙur'ani. Kamar yadda ake cewa daga Bakara zuwa Nasi. To ni kuma yana cewa daga Fatiha zuwa Nasi. Dan ita ce farkon Alƙur'ani. Za ka tadda wasu surori ne guda 10 wanda ƙarshen surar suke cikewa da ra. Saboda wannan adadin. Na farko za mu fara da kaman Suratul Ma'ida. Za ka ga Allah yana tike ƙarshen Suratul Ma'ida da me? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Haka ne? Kaga da ra take tikewa. Sannan sai ka sake ɗauka, sai mu tafi Suratul Hajji. Za ka ji ƙarshenta Allah yana cewa fa ni'mal maula wa ni'man nasiru. Nawa? Biyu kenan.
Idan muka tafi sura ta uku, ita ce za ta zame mana Suratul Luqman. Za ka tadda tana ƙarewa da inna Allaha alimun kabirun. To sai mu tafi ta huɗu, Suratul Shura. Za ka ji Allah yana cewa ala ilallahi tasiru al'umuru. Kaga wannan ita ce ta huɗu. In kana neman ta biyar, sai ka zo Suratul Qamari. Za ka tadda inda Allah yake tike ta da cewa fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir, Suratul Rahmani. Idan muka tafi ta shida, za ka tadda Suratul Mumtahanati tana tikewa da qad isume min al-akhirati kama ya isal kufaru min sahabil qubur. Ta cike shida? To mu sake komawa mu nemi ta bakwai. Ita ce za mu zo Suratul Qadari, inna anzalnahu kenan. Zaka ji Allah yana cewa salamun hiya hatta madla'il fajar. Ta bakwai kenan? To mu koma ta takwas, za ta koma a Suratul Adiyati, inna rabbahum bihim yawma izin lakabir. To mu koma ta tara, Suratul Asri, wal asr innal insana lafi khusr, sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Tara kenan. To ta 10 fa ita ce inna a daina ka. Fasalli li rabbika wanhar inna shani aka me huwal abtar. To idan ka duba wannan surori 10 masu tikewa da ra ƙarshen su a ƙarshen surar, wannan shi ma yana nuna maka ashar Zulhijji, Zulhajji in mahaɗi ne na cewa lalle 10 ga wannan watan ne ake yin layya. Dan haka inna ina kanta ta faɗi lambobi na adadin kwanaki. An gane, da ma wasu bayanan wanda ba wannan ba. To idan muka matsa, to kaga yanzu dai mun gane cewa ga dabbar da tafi alayya. Gaskiya raƙumi shine gaba, sannan saniya, sannan rago, sannan akuya. Saɓanin abin da mutane suka fi ji. An gane? Da waccan matsalar da ita ta kawo muka yi magana akan inna a ɗaya. Wannan kenan. To don haka ita layya tana da wata ƙa'ida ta gaba, shine baya halatta a sai da wani abu cikin dabban layya. Sawa'un ɓargo ne, ko ƙashi ne, ko jijiya ce, ko fata ce, ko abin da ya kama da wannan. Domin ibada ce. Duk abin da yake jikin dabbar, ko a ci, ko a yi kyauta, ko a yi sadaka, amma ban da wani wannan. An gane ko? Malam ya sake cewa kuma baya halatta a yi layya wato da dabba mai ido ɗaya, ko majinyaciya, ko kuma gurguwa wanda gurguntar ta bayyana. A kula, a nan ana wa masu sai da dabbobi rashin adalci. Ta taɓa karewa? Eh, ta taɓa karewa. Ka lura mana, ka kula, ɗan kora ta ka gani, yau sa ido ka gani, ka gani, yau kafa ta dama ko taku ta dama ga ta nan, ka kula, ka kula yau. A wannan ka zalunci ne shi. Ka bar shi yayi kasuwarsa, zai yi iya. An gane, shi yasa mai risala yake ce maka ai walal arja'u albayyinu dala'uha. Banda gurguwa wanda gurguntar ta bayyana. Amma ta ɓuya an ɗora shi ko karya 10 yayi an ɗora shi ya koma kiliya ba da bayi. Ban san ko an ci magana ba. Ko kuma ƙeƙashashiya wanda ma ba maiƙo a jikinta ma kwata-kwata. Wannan ita ma ba za ta layya ba. Ko kuma mai tsagaggen kunne, in dai ya kai sulusi ya gota ba zai layya ba, sai dai daga sulusi zuwa ƙasa. Ko kuma wanda aka yanke kunna, shi ma in ya kai sulusi ko ya gota, wannan ba zai layya ba, sai dai ƙasa da sulusin. Ko wanda aka yanke jelar, ba wanda ya zama halittar jelarsa haka ba. Akwai dabbobin da za ga jelarsu raguna ne kaɗan suka fi na akuya. Su haka halittar kalarsu take. A 'yan Sudan akwai masu doguwar jela ko? To akwai wanda gashinsu irin na Sudani amma gajerar jela gare su mai faɗi. To ba matsala, za su yi haka da halittar su take. Ba zan kwamai ci magana ba. Amma ya zama datsewa aka yi, ma'ana yankewa aka yi, to wannan ba zai yi ba. Haka zalika mai karyayyen ƙaho, ita ma ba ta layya. Muddin yana da rauni a jiki bai warke ba. Amma in ya warke ba, ko ƙahunan ne duka biyu suka karye babu komai. An gane? Ko ƙahon ne duka biyu suka karye, a wannan babu komai. Ko ni na taɓa yanka mai ƙaho biyar, na taɓa faɗa muku ba? Ƙahon shida ne ɗaya ya karye. Ƙwarai ko, shida ne ɗaya ya karye, ya warke shikenan. Ya zama saura biyar, nan uku nan biyu. Haka na danne shi na yanka shi, bai bana da hito. Ƙwarai kuwa, gidan Dare mai ɗan wake ana aka aike shi, na Abakar ne. Ƙwarai kuwa, nan na siye shi lokacin bana manta. Ya kai shekara 20 amma yanzu. Eh, an gane ko? To don haka wannan duk babu matsala in dai ya warke. Sannan kwanakin layya kwanaki ne uku.
Ranar 10 ga wata, sai ranar 11, sai ranar 12.
Na'am.
To abin da malamai suka tafi, ranar 10 ɗin idan rana ta yi zawali mutum bai yanka ba, to ya haƙura sai safiyar gobe da yafi.
Na'am.
A kan ya yanka da yamma. Idan ya kai safiyar gobe ya wuce ya yi rana ta yi zawali, ya haƙura zuwa safiya ta uku da yafi. A nan ranar ne ko zuwa yamma ne ya yanka, saboda ai babu gaba da ban san kwa mai ci maganar ba. Sannan kuma ya halatta mutum ya haɗo jama'a ya ba su dabban layya su yanka, ko ya sa su a ciki, duk malamai sun ce ya halatta. Ko da ba iyalanka ba ne, da taro su cikin ladan ya halatta. An gane?
Na'am.
Abin da bai halatta ba, wanda shi ma jama'a wasu suke ganin ya halatta ake kilafa a kai, a haɗa kuɗi a saya. Wannan shine malamai suke magana a kai. Zance mafi rinjaye rashin sa yafi. Now?
Watanda.
Watan da ne wannan. Eh, dan da azumi ma da muna yi.
Na'am.
Kafin mu da ku. To, saboda wato akwai lokacin Khaibar ne ko? Akwai lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba da saniya mutum bakwai, raƙumi har mutum 10. To, amma abin da nake so mutane su duba a nan, haɗa kuɗi aka yi aka saya? Ba haɗa kuɗi aka yi aka saya ba. Ana fahimtar zancen? Wato layya ta riske su a wani waje ne da ba a yi tun da an fita ne. Sai ya zama a dabbobin da ake da su ne shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka badawa ne ya yi. Wane da wane da wane ga wannan. Wane da wane da wane ga wannan ku yanka. Bayarwa aka yi. To wasu malamai suke cewa to ko mutum 100 ne ma ya halatta ba su rago ɗaya su yanka ko saniya ɗaya ko rago ɗaya, ya halatta.
Na'am.
Yawwa, wannan shine dai zance mafi rinjaye. An gane ko?
Na'am.
Yawwa, kamar yadda kuma aka ce ba a sai da komai a layya, to haka yake, ba a sai da komai. Sannan kuma mutum ya yanka dabban layya shi da kansa idan ya iya yankawa. Amma hakan bai hana girmamawa ba. Kamar misali mutum ne zai aurar da ‘yarsa, ga malaminsa a wajen ko babansa, shi zai alwalancinta. Kaga akwai girmamawa, akwai kabbir kabbir, ai akwai hadisin da muka taɓa karantawa da ya shafi wannan ba. Yau to ita girmamawa kanta ibada ce. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk wanda baya girmama manyan mu, baya kuma tausayawa ƙananan mu, to wannan tafiyarsa ba tamu bace. To don haka girmamawa wannan addini ne, mutum ya iya sa malaminsa ya yanka masa ko ya sa babansa ya yanka masa, amma babu waɗannan fa, babu wani takarimi, a to wannan zaka iya yankawa kai da kanka, shi ya fi cancanta. Da abin da ya kama da wannan, ina ga ban san ko da tambaya ba, amma dai da za mu taƙaita nan. Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna fatan Allah ya yafe mana, ya sanar da mu hakikanin sai ba mu iko aiki da shi. Allah ya shirye mu da mu da zuriyar mu, ya shiga cikin lamarin mu, kada bar mu da dabarar kanmu.
Amin.
Allah ya ɗora musulunci akan kafirci, ya tsaya mana, ya zamto gatan mu, ya amshi roƙon mu da na masu neman addu'a wajen mu. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi